أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. Masu kallonmu da sauranmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai taken Al'umma ta Gari. Gidan talabijin na Wisal ya zaɓi wannan maudu'i ne ba don komai ba don a haƙƙaƙa maganar Allah Ta'ala da yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairin al'umma. Wannan al'umma tamu ita ce wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ku auri mata waɗanda suke son ku, ku auri mata waɗanda suke haihuwa, ba don komai ba sai don ni zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama. Duk mai hankali da wanda yake yin karatun tanatsu ya san ba da kowane ɗa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai alfahari ba, ba kuma da kowane al'umma ko wani ɓangare na al'umma ba ne Annabi zai alfahari da shi. Annabi yana alfahari ne da al'umma wacce take ta gari, mai amfanar da kanta kuma mai amfanar da wato mai amfanar da waninta. A yau muna tare da shahararren ma'aikacin gidan watsa labarai Alhaji Abubakar Jidda Usman, wanda ya shafe shekara 30 da ɗoriya yana aiki tsakanin gidan rediyo Najeriya na Kaduna da kuma gidan rediyon Freedom da ke nan birnin Kaduna. Malam Abubakar Jidda Usman ya fara aiki a gidan rediyo Najeriya na Kaduna tun daga shekara ta 1986 zuwa shekara ta 2007. A tsakanin waɗannan shekaru Malam Abubakar Jidda Usman ya yi aiki a ainihin Afri Project Consortium, ina ganin haka abin yake ko, a tarayyar Najeriya, Abuja.
Consortium, na'am.
Sa'an nan Malam Abubakar Jidda Usman ya yi aiki a ainihin kamfanin Fijo daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2011. A shekara ta 2011 Malam Abubakar Jidda Usman ya dawo gidan rediyo Najeriya na Kaduna, ya ci gaba da aiki zuwa shekara ta 2013. Daga shekara ta 2013 zuwa yau Malam Abubakar Jidda Usman yana aiki da gidan rediyon Freedom da ke nan Kaduna a matsayin shugaban sashen yada labarai da kuma al'amuran yau da kullum. Malam Abubakar Jidda Usman, muna maka lale marhabin da dawa wannan shiri namu.
To barka ka dai Malam Shu'aibu.
Masu kalmar da sauraron mu, a makon da ya gabata mun fara tattaunawa da wannan bawan Allah game da abin da ya shafi gudunmawar ainihin kafafen watsa labarai wajen samar da al'umma ta gari, al'ummar da za ta ci moriyar kanta kuma wasu su ci moriyarta ana rayuwar duniya. Idan kiyama ta tsayu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna su ya ce ummati ummati, wannan al'umma ta ce, wannan al'umma ta ce. Annabi ya yi bugun kafa, wato bugun gaba, ya yi alfahari da ita ranar tashi alkiyama. Waɗannan al'umma waɗanda za su ba da gudunmawa don samar da ita suna da yawa. Daga ciki akwai ma'aikatan gidajen watsa labarai ko kuma kafafen sadarwa. A shirin da ya gabata na jefa ma Malam Abubakar tambaya mai kama da haka cewa irin gudunmawa za su iya bayarwa, sai ya ɗauko abin daga tushe, wai su wane ne ma al'ummar, kuma wace irin ainihin nagarta ake nufi, nagarta ta duniya ko ta lahira ko ta gaba ɗaya. Ya yi bayani gamsashe har inda ya kai ga wasiyar Shehu Ɗan Fodiyo wanda ya bar mu wannan al'umma tamu ta Hausa Fulani cewa su riƙe ilimi da ainihin kiwo da noma. Muna cikin wannan bayani lokaci. Malam Abubakar Jidda Usman, idan na dawo gare ka, ka yi bayani wanda ainihin ka faɗaɗa shi kuma gamsashe akan muhimmancin ilimi na addini da na rayuwa, kuma ka taɓo abin da ya shafi kiwo, ka tuno dangi wato Fulani kenan.
Na'am.
Mun fara magana akan noma, sai kuma lokaci ya mana halin nashi. Ina ganin ya kamata mu dawo batun noman nan, musamman idan muka kalli halin da Najeriya take ciki a yau, musamman shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari, Allah ta'ala ya tsare mana shi, ya ƙarfafa harkar noma kuma ya jawo hankalin al'umma a game da noma.
Amin.
Ban san ta'asirin noma ga samar da al'umma ta Garba, me za ka ci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa sallam tasliman kathira. Amma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Shu'aibu da sauran masu kallon mu da kuma masu saurare.
Na'am.
Wato aikin noma, babu wata ƙasa a duniya
Na'am.
wadda take iya rayuwa ba tare da ainihin magana aikin noman nan ba.
Na'am.
Saboda na farko dai, babu al'ummar da Allah ya halicce ta take zanne ba sai ta ci ba.
Babu ita.
Ba sai kenan shine kashin bayan rayuwar kowane ɗan adam.
Gaskiya.
Idan ka lura, kamar Amerika wajen maganar noma, wato ba ƙaramin tallafi take baiwa manoma ba wajen tabbatar da sun noma abinci.
Na'am. Na'am.
Idan kuma ta noma, suka noma abincin da ya wuce hankali, watakila ta abubuwa zo su abin nan, ɗaukewa suke yi, ko dai su rarrabar da shi ɗinan kamar yadda yanzu ake yaƙe-yaƙen da su da kansu suka haddasa kuma suke tura wa mutane abin nan, ko kuma wani lokacin ma saboda tabbatar da farashi bai karye ta yadda manoma za su galabaita ba, sai dai su je su zubar.
Na'am. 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 Wato idan na fahimce ka cewa ita Amerika suna noma abin da ya fi ƙarfin bukatarsu.
Wani lokaci sukan noma fiye da abin da ya fi ƙarfin bukatarsu, don ba yadda za a yi su iya tafiyar da rayuwarsu in ba da noman ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ba ma wata ƙasa ne kawai a duniya wadda aikin gona ba muhimmin abu ba ne ba, babu wannan ƙasar.
Bai da kima idanta. Na'am.
In ka duba Saudiya, ba ta da maganar ruwa, ko ba haka ba?
Na'am. Ƙwarai kuwa haka ƙwarai.
Amma shin ba ta sayi fili a Ethiopia ba tana saboda ta yi shuka, ta yi noma da sauransu ta shuka?
A ƙasar ma takan yi ta duk da wahalar da take sha na samar da ruwan jiragen sama da na'urori da makamantansu.
To duk da abin nan da sauran jiragen sama da sauransu da komai da komai, kaga duka saboda me? Al'umma su wadatu da abinci.
Na'am.
Kuma ka duba Libya lokacin Gaddafi, wanda shi teku ya jawo, ƙarfi da yaji ya gina Muhammad da abin nan ya gina saboda mutane su yi noma, samu abinci.
Gaddafi. Na'am. Na'am.
So da haka babu wata ƙasa, kamar yadda na faɗa, kuma wani sanin kowa ne, da za ta iya rayuwa babu maganan abinci, babu maganan noma.
Na'am. Na'am. Na'am.
To abun takaici, kamar yadda na gaya maka, duk wanda yake zanne a Najeriya ya tashi ya karanci tarihinta a lokacin da kafin mai ya bayyana, kaga arewaci muna noma da kiwon nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka je ƙasashen Yarbawa, za ka je ka samu suna noman koko, wannan wanda ake abin nan shine ainihin ƙashin bayan arzikinsu.
Na'am.
Idan ka zo gabashi, kudu na gabas, abin nan wato abin nan western, eastern states, wato ainihin lardin gabashin Najeriya, idan ka je su kuma za ka je ka samu mafi yawa wajen kamar wuraren su Port Harcourt ɗin nan, to za ka je ka samu su kuma kwarar manja.
Na'am. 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 Na ji.
Ka duba kwarar manja ta Najeriya, aka ɗauka aka kai Malaysia, aka abin nan.
Na'am. Na'am.
Yau Malaysia na daga cikin abun da take samun kuɗaɗen shiga da kwarar manja, manjanta.
Manja dai wannan.
Manja kuma kwarar daga Najeriya aka samu. To mu yau babu, saboda me? Mai ya samu. Da aka samu mai kuma sai Allah cikin rahamarsa, kuma hatta barin baka labarin maganar noman nan wanda na so in gaya maka kan maganar arewa yadda ta abun nan, hatta yaƙin basasan Najeriya da aka yi na wata 30,
Na'am. Na'am. Na'am.
da kuɗaɗen auduga da gyaɗa, wannan dalar aka samar da duk matakaman da aka yi amfani da su aka
Aka wannan yaƙin a wannan lokacin.
yaƙin Biafra. Saboda lokacin ai ko da man ma ya dan fara bayyana a lokacin, ai babu yadda za a haƙo tun da lokacin ake yaƙi.
Ba zaman lafiya.
To ina ake samun abin nan da wa'innan kuɗaɗen? To amma da Allah cikin rahamarsa ya nufa aka zo aka samu manya, aka samu mai. To duk da wasu, musamman a ce gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Audu Bako,
Na'am. Na'am.
gwamna Audu Bako, Allah ya gafarta mai, ya yi abin da yake iyawa don tabbatar da ganin noma bai yi ƙasa ba.
Amin. Allahu Akbar.
Tun da ya aka sauke shi daga mulki ya zuwa yau, babu wata gwamnatin da aka sake yi a jihohin arewa 19 da ta kwatanta Ko kwatantawa Abin da Audu Bako ya a Kano.
Na'am. Abinda Audu Bako ya yi.
Sannan bayan da ya bari har ya zuwa yanzu nan da nake maka magana, babu wanda ma ya dasa ya ma raya abin da shi ya mutu ya bari.
Na'am. Na'am. Shine ai matsalar kuma tamu wannan al'ummar.
Ka fahimta? So don haka noman da a ce Allah cikin rahamarsa ya nufa an gina an girku akan ma abin da kawai ya ajiye, to da kusan West Africa, yankin Afirka ta Yamma, to in dai maganar kayan abinci ne da sauransu, to sai dai a zo Kano a saya.
Na'am. Kano.
Don Kano da za ta samar da abin nan saboda magudanun ruwa, madatsun ruwa da aka yi ta yi da sauransu da komai da komai. Ka duba lokacin da ake noman alkama, ka duba yadda ake noman shinkafa, hatta masaran nan ka zo ka ga yadda ake yin ta da komai da komai, ga kiwon duk an abin nan ɗinsu.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma aka zo aka yi watsi.
Na'am.
Don na yi hira da ministan albarkatun ruwa na Najeriya, Injiniya Suleiman, nake ce mishi shin to ba abun da za a iya yi game da wayannan madatsun ruwa na Kano a sake farfaɗo da su don a inganta wannan?
Na'am.
Ya ce gaskiyar magana, a maimakon a yi tunanin ma yashe su a yanzu, gwamma sai dai kawai a yi tunanin gina wasu sabbi, don kuɗin da za a kashe wajen a yashe sun yanzu a inganta su a maida su yadda suke da, to ya kai a yi sabbi masu yawan gaske.
Na'am. Ya kai a yi sabuwa.
To ka duba ta'adin da aka yi, ka duba asarar da aka yi.
Subhanallah.
To babu ƙasar da za ta zo kuma ta yi watsi da aikin gona ta kasance duk abincin da za ta sai dai ta shigo da shi kuma ta yi wani tasiri.
Bayan za ta zama al'umma ta gari.
Ba yadda za ta yi.
Tunda bata tsayi da kafafuwanta ba, ta amfanar da wani.
Shi ballantana ta amfanar da wani. To wannan aikin gona, to watakila ganin kuma ga halin da ake ciki, shi shugaban ƙasa Buhari ko da a shekarar 1983 da ya zo, lokacin da suka yi juyin mulkin Shagari kenan.
Na'am. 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 Na'am.
In ka lura ai abin da ya zo shi ya danno shine kawai ce kowa a koma gona.
Tun a wancan.
Back to farm. Tun a wancan 1983 ce a koma gona. To da aka koma gona har yau ina sanar da abin nan din an yi noma a wannan shekara ta 1984 aka shigan ma da 85.
Na'am. Na'am.
Na san an noma abincin da sai da aka waye gari buhun masara sai da ya komo naira 17, 18.
Subhanallah.
Yau gashi buhun masara
Ana batun 10,000.
20,000. Don ni kafin ma in taho in zo nan aikin hajjin nan, to ni buhun masarar da na saya dai na ƙarshe wanda na ajiye kafin koma watakila sun cinye, 19,000 na saye.
Aikin hajji. La haula wala quwwata illa billah.
19,000.
Wannan kai da kanka
Ni da wannan ka ina gaya maka, ni da kaina 19,000 buhun masara ɗaya. So abin da ni nake tunani na wa'annan matsaloli duk ko menene ka san abin nan tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas.
Ne dawo da bainan nas, haka ne.
Lokacin da ya zo an samu fari, aka samu matsala, aka shiga cikin wannan kunci, Allah ya sama mutane mafita, aka samu abinci. To kuma yanayin yadda muke dai butulu, sai muka wayi gari kuma muna zagin cewa to mu an sanya mu wanda suka noma suka ce bari ba za mu ma yi noman ba. To kuma ma dai Allah cikin rahamarsa ba a ƙarisa wannan shekarar ba aka tumbuke shi koma gefe.
Na'am.
To aka ga abubuwa lami lahiya lau, lami lahiya lau, aka zo aka ce to yanzu ga dokoki ga ka'idoji.
Na'am.
To yanzu aka fara shirye-shiryen kowa ya je a jika.
Ƙwarai.
Har aka wayi gari kuma jikan shine ake ji har a yau.
Ana ji kan ƙwaron gaske.
To bayan shekara 30 dama an ce juyi uku mai wuyan gani.
To.
To an yi juyi na farko ga matsalar da aka yi fama da ita. Bayan shekara 30 yanzu ga wani juyi na biyu, kuma shi kuma Allah cikin rahamarsa ya kawo shi.
Gaskiya ne.
To abin da ni na sani cewa ana cikin halin kunci saboda abinci da kasan rayuwa sun tsawwala a Najeriya da makamantansu.
Na'am.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala juyi ne, shekara 30 ya sake maimaita kansa.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Insha Allahu nan da ɗan abin nan ɗin nan in daminar bana ta wuce, in Allah ya so ya yarda, saboda an yi noma kuma alhamdulillah daidai gwargwado, in Allah ya sanya ma noman albarka za a samu kaka mai kyau.
Na'am. Ƙwarai. A to ai Malam Abubakar, a nan garin ku Gombe, 'yan kwanakin baya da suka gabata, ai an zo ana sayar da shinkafa 250.
Kuma duk na to
Mutane na farin ciki suna murna ana ta rubi.
ana ta rubuta
Kaga wai abin nan da Bahaushe yake cewa Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
tun daga la to wannan watakila tun daga Litinin aka fara.
To Allah ya kaddara mana magani.
Allah bai sun mami su. Don haka matsaloli ne wanda tilas za a yi fama da su. Wancan karo an yi, to bayan shekara 30 ya sake dawowa kuma Allah cikin rahama sai kasance shi din ne dai, kuma dai ana ciki.
Gaskiya ne.
To fatanmu da addu'anmu Allah ya sama mana mafita dukkanmu da mu da shi, dukkan mu samu mafita.
Amin.
Don haka aikin gona duk wanda zai yi abun nan, kuma alhamdulillahi musamman yanzu zamani ya canja.
Na'am. Na'am.
Zamani ya zo, aikin gonan nan akwai abin da ake kira mechanized farming.
Na'am.
Shine ainihin noma irin na zamani. Irin noma na al'ummarmu wanda muka saba. Rataye fartanyanka kawai ka je da garma.
Da garma.
To garman ma yanzu ina take?
Gaskiya.
Da shekarun baya kafin abun nan ana da wanda muke kira World Bank. Ko ba haka ba?
Ƙwarai, ƙwarai.
Lokacin gidaje ne, gidajen gona ne aka je za ka je ka samu an zuba shanun fuɗa, an zuba su, an kiwata su, ga garma nan ka je kawai a baka ka tafi ka je ka abun nan.
Ka je ka noma.
Duk waɗannan abubuwan babu su yau. Ba abin da ake yi. So yanzu taki ma ya zo ya zamanto gashi yadda ya zama. To dukka waɗannan matsaloli. To amma da alama yanzu tunda sun komo a kunnen gwamnati ta dawo hankalinta ya koma kan maganan noman nan dai shi za a koma ma. To fata da kuma roƙon Allah shine Allah ya sa mu ma zukatanmu su koma ma wannan daga cikin wannan nasihar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wataƙila mu koma ma sana'ar mu da muka gada mu inganta, gwamnatin kuma a taimaka ita ma kanta wajen ingantawa ɗin a fito da shi a zamanantar da shi kamar yadda kiwon nan.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Yanzu akwai abun nan ɗin da ake maganar baye da ake yi, wannan insemination ɗin shine a sanya abun nan a ɗebo abun nan ɗin wannan dabba ƙwayoyi a haɗa da wannan sai ga an haifi, sai ga an fita daga irin ƴan ƙananan dabbobin da muke da su wanda sai ka samu ka tara shanu 1000 amma ba za su baka nonon da zai wadace ka lami lahiya lau ba.
Na'am. Na ji. Kwa dabbobin nan ka yan matsi matsi. Gaskiya ne.
To amma kaga in aka inganta aka taho da su aka sama musu wurare da sauransu insha Allahu wa'inda za a samu abun nan.
Za a samu abin da ke.
So da haka aikin gona dai shine tushen abun nan bunƙasar kowace ƙasa.
Gaskiya ne. To Malam Abubakar Jidda Usman, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To idan na dawo ga fil ɗinka inda ka fi ƙwarewa, kaga shirin namu sunan shi Al'umma ta Gari.
Madalla, madalla. Al'umma ta gari.
Ban sani ba ko baka so in ɗan tattaɓa ka ne kake ta wannan kakkaucewa.
Kakkaucewa. To ka san Malam Bahaushe na cewa wai wanzami baya son jarfa.
Baya son To ka shafa shekara 30 kana tasa mutane kana musu tambayoyi, don yau kai an tasa ka ana maka tambaya kuma.
To ai shi ne yake da illa. Wanda ya san baka ga yanzu akwai wanda ya fi tsoron bindiga irin soja.
A babu saboda ya san ɓarnarta.
To ya san ya taɓa ɓarnata. So yadda abun
To Malam Abubakar, idan muka dawo kafafen sadarwa umuman, kada mu ce kafafen watsa labarai domin yanzu abin ya faɗaɗa.
sadarwa. Na'am. Mm. Mm.
Da kila jarida ce da talabijin da rediyo, yanzu muna da Facebook, muna da WhatsApp, muna da Twitter da waye da waye makamantansu.
Mm. Mm. Mm.
Ko kuma mu dawo dai inda ka fi ƙwarewa, musamman a ce kafar watsa labarai na gidan rediyo da makamantansu.
Mm. Mm.
Ka shahara wajen karanta labaran duniya da sharhin bayan wani shiri, wani menene kuke ce mai sharhin bayan labaru.
Sharhin bayan. Mm.
Kuma yanzu haka kai ne shugaban sashen ainihin labarai da al'amuran yau da kullum. Yanzu ku a wannan ɓangaren naku wace irin gudunmawa kuke da ita wajen samar da wannan al'umma ta gari?
To madalla, abu dai na farko ina so in fahimtar mai saurare da kuma mai kallo ya sani cewa su Facebook, su Twitter, su wane ne wane ne irin na zamani kafofin sadarwa nan na abu na social media kenan.
Na'am.
Da talabijin da rediyo da jarida da mujalla da wane ne duka.
Jarida.
Dukkansu kafofi ne na yaɗa labarai.
To.
Wato in ka lura tun a farkon shirin na ce tilas na farko a fayyace wace ce al'umma ta gari.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan kafofin yaɗa labaran kansu wajibi ne a fayyace.
Na'am.
Domin kowace kafar yaɗa labarai da ka gani akwai manufar kafata.
Kowace.
Kowace. Shi yasa na fara baka misali da cewa Wisal. Akwai hadafin da ake nema a ce aka kafa ka ta kai.
Aka kafa ta.
Duk wani abun da zai biyo baya to zai zamanto kawai ya mara baya ne akan wannan.
Gaskiya ne.
To abin da ya sanya ake maganar cewa kafofin yaɗa labarai ko watsa labarai. Asali da tushen duk wata kafa ta sadarwa shine kawai ɗaukan saƙo zuwa nan a kai wa wannan.
Na'am.
Shi yasa idan ka je ma za ka karanci aikin jarida, in aka zo wajen abin da ake karanta sai a ce maka encoder decoder.
Na'am. Na'am.
Wato mai aika abun nan wanda saƙon zai fito daga gare shi da kuma wanda za a kai ma saƙon.
Na'am.
Sannan sai a ce means. To ta yaya wannan labarin zai tashi ya je ga wancan?
Ya je ya kai ga wancan.
To kaga kenan means ɗin nan ita ce wannan kafa ta yaɗa labarai. To sai ya kasance kawai masu waɗanda ake so su ba da labarin suka bayar da labarai sai a kai ma wanda ake nufi da su.
Na'am. Na'am.
Kaga labari ne kawai ake yaɗawa.
Na'am.
To kuma tushensa ma gaba ɗaya in ka zo ka lura da maganar yaɗa labarai asalinsa ai kawai sanarwa ce.
Na'am. Na'am.
Da kuma da tashin farko sanarwa in za a yi taro sai ka ga an cilla wuta ko a ga harshen wuta haka nan, to al'umma gari sun san cewa to yanzu ana neman su.
Mm. Mm. Akwai wani abu. Mm.
Ko kuma a ga hayaki, ko kuma da ƙarshe aka komo abin da ake kira talking drum, wato kalangu, ganga da an buga ka san menene, ka san akwai abin nan.
Mm. Na'am. Mm. Ka san cewa akwai wani buƙata da yake shi.
A ƙasar Hausa algeta, idan ka je fada, mai shi mai busa algaitan da sauransu yana da sigogi daban-daban na isar da saƙo.
Mm. Mm. Na'am. To. Na'am.
Idan yanzu ba sarki ya yi baƙo muhimmi wanda ya kamata abin nan, to mai algeta na yana zuwa ya busa ma sarki ya yi wannan taken, sarki ya san abin da yake akwai.
Na'am. Na'am. Shi ya san me ake nufi. To.
To kaga menene wannan? Saƙo ne, yana sanar da shi, ba shi labari.
Sadarwa ne shi ma. Mm. Na'am.
To a wajen yaƙin aka je, wanda zai ɗauko labarin ga abin da ake buƙata ya kawo wanda ya tura runduna, da kuma abin saƙon da zai sake ɗauka ya kai.
Mm.
Wannan ita ce abin har aka zo aka wayi gari aka samu gidajen buga jarida, don da saƙo aka fara aikawa da wasiƙu da kome da kome.
Na'am. Na'am.
To daga baya aka zo aka samu sadarwa ta tangaraho ɗin nan, da wanda suka tashi da an san P&T wanda suke makeken abun nan speaker, kawai sai dai ka ji BBC na tashi da makamantansu, ko kuma in ka je ka ɗauko ka sayo abun nan ka zo ka sanya a gidanka, kai ma kana biyan haraji kana jin labarai.
Na'am. Mm. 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 So.
In ka kasa biyan haraji sai ka ji ɗif an ɗauki.
Mm. An ɗauke.
To daga ƙarshe har abubuwan da suka zo suka yaɗu, ci gaba yau ya kawo mu har ya kasance yau sadarwa ta zamanto kawai duniyar baki ɗayanta ta dunƙule ta kome waje guda.
Gaskiya ne.
Shi ne ake kiranta global village.
Na'am.
Yanzu inda muke zanne nan yanzu, da a zo a ce maka kana zanne a Saudiya,
Mm.
za ka zo ka yi shiri irin wannan a duk duniya a kalla,
Sai a yi mamaki.
sai a yi mamaki. To ba ma nan ba, kana Saudiya yanzun nan ka zo ka kawo mutum kuna hira, ga wani a can gida yana kallon ku har ya bugo kuma ya tambaya, a ba shi amsa, ana sadarwa.
Mm. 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 Kuma yana ka ba shi amsa.
To al'amari ne wanda Allah dai shine zamani, shi ya kawo mu kuma ya kawo mana wa'innan kafofi wanda na ingantawa. To yanzu kafofin yaɗa labarai,
Na'am.
kamar yadda na gaya maka, kowace kafa tana da maƙasudin kafata.
Na'am.
Idan jarida ce aka kafa tana da manufa. Idan gwamnati ta kafa jarida tana da manufarta.
Na'am. Wajen
Idan ta zo ta harhaɗo shirye-shiryenta, harhaɗo program ɗinta, manufofinta da shirye-shiryenta, shine sai ta bayar wannan gidan rediyo sai ya tallata mata.
shi za ta tallata. Na'am.
Ita gurinta gidan rediyo shine me?
Mm. A tallata abubuwan da take.
Abubuwan da take.
Mm.
Sannan da akan yi maganan aka ce decoder encoder, an tura ma gwamnati ta ce kaza kaza kaza.
Na'am. Mm.
To sai daga baya kuma haka kuma ana maganan cewa to feedback.
To.
To shine bayan an isar da saƙo ga wanda aka isar ma, shi kuma me zai yi?
Na'am.
Sai a ji menene ya karɓi wannan saƙon. To duka dai wannan kafa ita ce aikinta.
Na'am. Na'am.
To hakan nan kuma za ta iya ɗauko koke-koken wa'annan su ma sai ta kawo hukuma.
Na'am.
Hukuma sai ta san kai mutane na kaza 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 kaza. So me ya kamata a yi shine ko ta gyara ko ta yi abin nan ko kuma ta zo ta yi wa mutane matakin da ya ɗauka.
Matakin da ya kamata.
To kaga wannan. To gwamnatin ta kafa kenan.
Na'am.
Aka wayi gari da gidajen jaridu aka fara da su, gwamnati ne kaɗai ke da su.
Na'am. Na'am.
Lokacin ka duba a Najeriya, daga dai a ce ma
New Nigeria?
New Nigeria a arewa kenan, sai kuma abin nan Daily Times can kudu, Daily Times.
Mm. Mm. Can kudu. Mm. Mm.
To wa'innan da su ne na gwamnati. Daga baya aka zo aka samu su Guardian suka shigo, su Vanguard suka shigo, su Concord suka shigo da makamantansu.
Mm. Na'am.
Duk yanzu sun zama kusan tarihi.
Sun zama tarihi.
Ga su Tribune. Tribune da ita ce ta ainihin jihar yamma, wato ainihin jihohin Ogun, Oyo, tsohuwar jihar yamma ta da abin nan.
Da makamantansu. Mm.
Da Tribune ita ce abin nan ɗin. Su Punch daga baya suka abin nan ɗinsu. So kowanne a wannan lokaci makasudin kafa shi shine gwamnati ta kafa wa'annan domin ta yada manufofinta da shirye-shiryenta.
Na'am. Manufofinta. Na'am.
Mai karatu ya karanta. Sannan shi kuma mu al'adarmu ta mutanen Hausa Fulani, saboda ƙarancin ilimi da ba mu damu da ilimi ba kuma ba mu damu da karatu ba, shi ya sanya karatu ya karanci a tsakaninmu.
Na'am.
Sai muka zamanto gwanayen ji.
To.
Gwanayen ji.
Kana nufin rashin karatu ne yasa muka fi ƙwarewa wajen saurare kenan?
Gaskiya rashin karatu ne.
Na'am.
Kuma ko a yau na daga cikin matsaloli, kuma matsalar da muke fama da ita kenan.
Na'am.
Dan yan kalilan ne, ka lura ko a fannin addini.
Na'am.
Za ka je ka samu malami ya zo shi wata magana, wani malami ya faɗi wata magana. Kai tsaye sai ya zo ya maida mai raddi. In ba sa aka yi ma ba har ya jefi shi da kalma ta cewa ya ma fita musulunci, kafiri ne da sauransu.
Daga saurare kawai.
Daga kawai ya ji abin nan ɗin nan. Idan aka zo aka bincike, to wannan malamin menene a ga littafin da na karanta. Shi kuma wannan malami da ya zo har ya wurga mai kalmar mai nauyin nan, littafin nan yana na a gidan shi.
Mai nauyi. Amma da yake bai damu da karantawa ba.
Ado ne dama.
To.
Saboda ba al'adarmu ne kuma wani lokaci ba za ka ga laifi ba. Saboda me? Duk al'ummar da aka batta talauci ya mata kanta, to dama kar ka taɓa neman ilimi tare da ita. Karka a to da me za a yi abin nan da?
Tunda ana ta abin da za a ci ne.
To talauci. Yanzu duk waɗansu bincike-bincike da su da ake da su, lijinan da ake da su a nan, kuna nufin yanzu su dai su Huzaifi, su wa'annan da suke karantarwa ɗin nan suke wa'annan batutuwan.
Na'am.
Kana nufin in suna da ba ɗauke musu matsalolinsu na rayuwa, a'a, za su je ne sai sun fita sun je sun yi buge-buge.
Na.
Watakila wani ma sai ya tuko mota daga Makka zuwa Jidda ya ɗauki fasinja ya tafi, ko kuma sai ya zo shi ya sayi tufaha ya kai kasuwar Makka ya je shi ya saida.
Na, ba zai yiwu. Zai wahala.
Sannan ya kana nufin akwai wani abun da zai rubuta ya hidima?
To ai ba tare da kai muke hira ba, muna cikin mota muke tattaunawa akan limamin Arfa, shi Ali Sheikh.
Na'am. Ali Sheikh, na'am.
Idan ya zo yana yin khutuba, Malam Abubakar Hamza yake cewa yakan tattaro duk abin da ya kamata ya yi magana akai na aƙida da tarbiyya da waye.
Yake cewa Duka.
Wata 2 yake yana shirya khutubar Arfa wadda zai yi ta awa 1 ko wata biyu, awa 2.
To wata 2.
Saboda bai da wani aiki sai wannan. Shi yasa idan ya zo yana khutba zai gamsar da kai. Gashi makaho baya gani, zai tanaji hutubar wata 2. Kaga bai da matsala abin da zai ci, bai da matsala abin da zai sha, shi ya bashi daman yi wannan abu.
Abin kula abin To ka gani. To yanzu wannan yau to wanne da wanne ɗaya malam zai ji? Ya ji da maganan neman masara da neman asibiti yaron shi ba lafiya, sannan a je asibitin ma a ce ko gidan haya ko wane ne da sauransu.
Ko ɗakin gidan haya idan bai da gidan kanshi.
To kaga su ma malaman kansu ba za ka abu ne. To amma rashin karatun, ga su da littattafan, za ka gansu an yi tuli, wani ma yana da makta babba da komai da komai, amma za a wayi gari ga littattafan nan sai dai kawai suna nan zanne ba abun da zai iya yi. To amin.
Allah ya sauke. To Malam Abubakar, ina ganin bar mu ɗan dakata kaɗan.
To to walalla.
Ban tare numfashinka ba. Masu kallon da sauraron mu, za mu ɗan dakata kaɗan mu ba ku dama ku ɗan miƙe ƙafa. Za mu je hutun rabin lokaci. A kasance tare da wannan kafa ta mu mai albarka, Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfi.